Ni ce ina da miji amma ba shi da lafiya, kuma ba son shan magani, kuma ni abin yana damuna hakan, har ya fara saka ni tunanin mu rabu da mijin. So matsalan shi ko matsalan rashin haihuwa ne, kuma kafin mu yi aure ya ce mun yana haihuwa, kuma ya yi mata biyu kafin ni, kuma sun rabu. So yanzu na gane cewa ashe yana da matsalan haihuwa, kuma ya ce mun yana haihuwa. Allah ya hukuncin ta nemi saki ko ta zauna?
Eh to idan
Kamar ga wata akan layin ɗauki tambayar. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malama su mai barka shigowa shirin fatawa.
Yawwa, barkan ku.
Me tambayar ki?
A'a, ina malam, ina fatan alkhairi ne wa malam, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya.
Amin, amin, ya Allah, ya Allah. To muna godiya.
Wato ita wannan, na farko dai mijinta ya yaudare ta, tunda wannan aibi ne yake da shi kuma bai fito ya faɗa ba. To duk wanda ya tabbata cewa ya yi yaudara ko ya ɓoye aibi yayin aure, to wannan yana ba ma ɗayan zaɓi. Saboda haka tana da zaɓi, za ta iya neman saki da mujibin wannan ma. Wannan kaɗai dalili ne akan za ta nemi saki. Ballantana kuma ta zo ba shi da lafiya, baya iya mu'amalar auratayya tare da ita. Shi ma wannan idan har ta ga zai kai ta zuwa ga halaka, to wannan cutarwa ne. Tana da haƙƙin ta nemi alƙali ya raba aure. Saboda abin da zai kai ta zuwa ga ta saba umarnin Allah, tana zaune cikin aure amma kuma ya zamanto tana fasikanci. To wannan abin da ya kai wannan a cikin rayuwa. Dole ta bar, ta fita da wajibi ne a cikin wannan hali ta fita daga cikin rayuwar auren, domin ta samu inda za ta yi rayuwar aure tana kiyaye iyakokin Allah.
Na'am. Allah saka alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.